Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa, da ƙirƙirar ita kanta waƙar, da ƙirƙirar yadda ake ƙafiya a waƙa, da kuma jeranta ita kanta ƙafiyar a waƙa har a zo yadda ake rerawa. Alhamdulillahi, a wannan lokacin ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wato yanzu mun shiga topic ɗin da na ƙirƙirar waƙa ne, kuma waƙa kowace iri, ma'ana waje ne ko kuma lokaci ne na zuba tunani wanda Allah ya sa maka ko ya kimsa maka a lokacin da ya zo ma. Kana tafe za ka iya jin waƙa ta zo ta kowace irin siga, mai yanayi mai daɗi ko mai yanayi mara daɗi, ko kuma ya kasance waƙar karin ya yi daɗi ko kuma bai daɗi ba. Kawai dai kai dai kawai ka ji ka ɗan haɗa waƙa ko kuma ka yi sauti wanda ba irin na normal magana da ake yi ba. To a wannan karin ma za mu ɗora daga inda muka ci gaba. Za mu ɗan kalli irin yanayi, sai mu ɗan yi baiti guda ɗaya wanda zai nuna mana yadda muka zo da shi wannan sabon karin sauti. Kar a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita, sannan kuma ana sharing ɗinta ga 'yan uwa waɗanda suke da ra'ayi irin wannan. To alhamdulillah, wannan karin sauti da muka zo da shi guda ɗaya ne wanda kuma mutane za su yi amfani da shi ta yadda za su ƙirƙiri karin nasu. Dama kar mu manta yadda ake ƙirƙirar sauti ko kuma karin waƙa, za ka iya amfani da wani sauti wanda ka ji ya zo maka a tunaninka ko kuma ka ji an yi shi a kunnenka, ya fitar maka da wani yanayi, ko da sautin da ka ji bai baka ma'ana ko kuma ba irin abin da ake nufi ba ne. Za ka iya jin sautin magana, wancan ya yi magana daban, ba kalmomin ka ji ba, kai yadda furucin ko kuma hawa da saukar murya tasu ta yi shi ka ji, kuma sannan da shi za ka yi amfani wajen ɗorawa ka jojjona ya zamana ka fidda wani sauti mai daɗi. To alhamdulillah, abin da muka zo da shi wannan karan shine nake cewa yaushe ne za ka gane ko kuma yaushe ne za mu gane wannan yanayi, yanayi ne na rashin jin daɗi da ake ɗan yin hayaniya da faɗace-faɗace, kasa gane wannan wace irin rayuwa ce, wace irin wayewa ce. Yaushe ne wai za ku gane yanayi? Yaushe ne wai za ku gane ya wa'adi? Yaushe ne wai za ku gane don ku yi rayuwa mai fasali mai ƙyalƙyali? Yaushe ne wai za ku gane yanayi? Yaushe ne wai za ku gane wa'adi? Yaushe ne wai za ku gyara don ku yi rayuwa mai fasali mai yanayi? Rayuwa mai fasali mai kyautayi. Wannan shine irin abin da ya zo min a yanzu da safiyar nan. Na ce zan yi sharing ɗinsa da 'yan uwa ma'abota wannan sabga tamu ta harkar waƙa da kuma waɗanda suke so su shigo domin su ji yadda abin ya zo. Da ko da yaushe kowane irin kari ne ya zo maka, kar ka manta kai maza ka yi recording, don akwai lokacin da in ka zauna ka natsu ka ji abin, sai ka ji ya ƙara zuwan maka da wasu ideoyin da za ka ƙara bunƙasa wannan daɗin sauti da ka fitar. Alhamdulillah, ni sunana Isaac Tasiu Nasiru, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai an jima, sai kuma wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.